Shari'a Hadiza Gabon ana zargin hadda Fati Washa a cin kuɗin. Aminu J Town yawa Zango jirwaye mai kamar wanka. Yayin da mawaƙin da Najos Aminu J Town ke cigaba da raddi ga manajan Adam A. Zango bayan ya yi bidiyo ya kalubalance shi kan sa baki da ya a maganar Adam A. Zango. Aminu J Town ya yi amfani da maganarsa da ya na cewa ba sa faɗi alkhairan Adam A. Zangon sai sharrinsa. Sai dai a yayin da yake faɗi alkhairan Adam A. Zangon, sai lamarin ya zama kamar jirwaye ne mai kamar wanka yake wa Adam A. Zangon, inda duk wani alkhairi da ya faɗa na Zangon sai ya fito ya haska rashin alkhairin hakan. Kamar yadda ya bayyana cewa Zangon ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, amma kuma har yau ba a taɓa ganin yaran ba, ko wasu nasu sun yi godiya ko wani abu da zai tabbatar da haka. Haka zalika ya bayyana aure da Zango yake yi ma alkhairi ne, kuma ya yi har guda bakwai. Duk masu laifi sai shine ba shi da laifi. Kana wani alkhairin da yake faɗa shine yadda baya barin ko ta kwana ko ya taɓa shi sai ya fito ya yi magana a midiya. Wanda ya fahimta ba fa alkhairin yake faɗa ba, face aka san haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai gashi na Gombe, a cikin bidiyon ka na ga inda ka ta maimaita cewa wayannan mutane 'yan masana'anta idan sun yi kuskure sai dai mu ɗauko mu faɗa, suna aikin alkhairi ba mu faɗa. Gaskiya ne. Adalci da zaka wa mutum shine idan yayi alkhairi ka faɗa, idan yayi abun kuskure kuma ka mai gyara, shine cikakken soyayya. Alhamdulillahi. A yau bari mu faɗi alkhairan da mai girma Adam A. Zango yayi. Abubuwa ne na alkhairi wanda ba a samu wanda ya yi su ba. Adam Zango shine mutumin da a industry ya cire naira miliyan 40 da kusan bakwai ne ko da wani abu ya iba ɗalibai aka kai su makaranta. Wannan abu ne na alkhairi, kuma duk wani musulmi za a so ya koyi da irin wannan abu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya baka gidan aljanna. Sannan ko bayan baka da raye, Allah ya sa a samu mutumin da zai iya ɗaukan nauyin iyalanka da yaranka ya kai su makaranta, saboda kayi abu mai kyau, mun ji daɗi. Za mu faɗi alkhairi kai, an ce ba ma faɗan alkhairanku. Matsalar da aka samu shine yaran da ya kai makaranta ɗayan biyu, ko mutane ne marasa godiyar Ubangiji. Har yau a ce mutum ya biya muku wannan kuɗin ku je ku yi karatu, a kasa samun mutum ɗaya da zai fito yau ya yi bidiyo na godiya. Yaba kyauta tukwici. In kuka fito kuka ce mu ne wanda wane kai mun kai karatu kaza kaza kaza, wani ma zai ji daɗi yayi bariya ba ne. Yaba kyauta tukwici, ana yin wani abu ne don wani ya koyi, amma a rasa samun ɗalibi ƙwaya ɗaya. Ko ɗaliban da ya kai makarantar nan ina ga jahilai ne gaba ɗayan su, an kokkore su a makarantar ko kuma wani abu. Har yau ba mu taɓa samu. Wasu ma suna ta wai ƙarya ne, audio ne. To in ma audio ne ai an nemi suna dai, abin alkhairi ne. Allah ya saka da alkhairi Adamu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, ko babu komai Adamu ya yi aure su bakwai, wannan abin alkhairi ne, auren mata bakwai. In wani ya isa ya mana, ai ba kyauta ake bashi ba, sadaki yake bayarwa. Waliyan da yake turawa mai ake zuba musu a mota su je su tambayo auren. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ku kuma mutane ku dinga yada alkhairi duk lokacin da zai aure, ku dinga mai fatan alkhairi, ku yada alkhairi. Ba sai ya zo ya saki matan ku zo kuna korafi ya cika aure aure ba. Lokacin da yake auren me yasa ba ku mai fatan alkhairi? Aure abu ne mai kyau Adamu, Allah ya saka da alkhairi. In ni ne kai ma wallahi sai na karo guda huɗu sun zama 11. Ko ba komai aka yi sacin a Google wane ne a Kano da kowa aure, sunanka ne zai fito. Ai abun alkhairi ne. Allah ya saka maka da alkhairi. Duk wacce ta zo in ta gaba za ta iya zama na sunna ta yi biyayya maka ba, kai miji ne, igiyan aure a hannun keke. Duk wacce ba za ta yi biyayya ba ta fita. Yan matan nan binka suke ga sunan. Abin alkhairi ne, Allah ya saka. Sannan na biyu, Adam A. Zango shine mutumin da a masana'antar Kannywood duk girmanka, duk darajarka, duk ranar da ka mai, duk hidiman da ka mai, duk kyautata mai din da ka yi, in kuna da matsala zai fito ya gaya wa duniya ina da matsala da wani, bai da kara, babu ruwansa, saboda shi cikin shi ba don tuwo aka yi ba, ba ruwansa, bai da sirri, kuma abu ne mai kyau. Duk uban da ya ma ka fito ka faɗa, shi bai iya munafurci ba. Allah ya saka. Duk uban da ya ma, ko dan cikin Adamu ne ya mai laifi, sai ya fito ya kafa waya ya zaɓi filta ya gaya wa duniya wannan abin da aka yi mai ba a mai adalci ba. Jama'a mu dinga adalci muna yaɗa alkhairansa, mu dinga adalci muna yaɗa alkhairansa. Shi cikin shi ba dan tuwo kaɗai.
Tun dai Zangon ajiya ya fito ya tabbatar da shi ba da maƙiyansa yake magana ba, da masoyansa yake duk batutuwansa. Kana ya jaddada yana nan akan bakansa na ba zai ƙara aure ba.
Abu na ƙarshe, mutane da yawa ba su ji daɗin maganar da ya ce ba zan ƙara aure ba. So ina nan akan bakata gaskiya. Yadda although kana naka ne Allah yana nashi. So ina nan akan bakata. Kuma daga yau duk wata mace a doron ƙasa da ta ji cewa tana son Adamu Zango don ya aure ta, ko tana so su yi soyayya don ya aure ta, to ta zubar da makamanta, ta jefar da shi a bola. Na san abubuwa da dama da ni na jawo kaina.
Saboda idan kana neman wata kalma guda ɗaya wanda na tsani in faɗa wa ɗan adam shine, Adamu Zangon, ina son ka, in iya buɗe in ce kai ni ba na son ki, ki haƙuri. Wallahi ɗaci da nauyin shi nake ji. So amma wannan abin ya jefa na matsaloli da yawa, saboda duk wanda ta rubuto min on social media ina iya bata irin wannan amsan. Saboda me? Saboda ta ji daɗi. Saboda na san a cikinsu akwai wanda suke yin soyayya don soyayya don aure, akwai wanda kuma kawai burge su nake yi. Idan maganganu na gabaki ɗaya, duk da na ce muku fa yau hira muka zo da kuma raha da kuma faɗan abubuwan da baka samun dama a rayuwarka ka faɗa, baka gyara bayan ka mutu. Haka duk waɗanda suka bani shawara ta hanyar social media baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya fi mana, Allah ya fi min kurakurai na akan abin da wani na faɗa wanda wani bai ji daɗi ba, kuma ban zagi kowa ba, ban yi dan wani ba. Kada ku haɗa wannan abin da tunanin ina yi da wasu ne ko wani. Wallahi ina yin jam'u ne. In na saka maganar yan fim, ina muku magana akan yan fim ne. Ina magana akan mutanen fans, ina muku magana akan fans ne. Ba wanda ya bani haushi, babu wanda ya faɗa min wata magana ta ɓata min rai, har a cikin a wajen waɗanda ba yan fim ba ne wanda suka zage ni duka, Allah ya saka da alkhairi, saboda su ya fahimta su kenan. Maybe suka zage ni zan ilimantu. To ban ji haushin ku ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma game da batun shari'ar jihar Hadiza Gabon da wannan ma'aikacin gwamnatin Bala Musa ne baya ta haihu, domin kuwa an samu canjin alkali kuma shari'a ta dawo baya. Wanda kuma cikin waɗanda ake nema har da wata mai suna Fatima Abdullahi da ake zaton Fati Washa ce, da ake zargin ita ma Gabon ɗin ta gabatar da ita a matsayin ƙawarta, ta kuma karɓi kuɗi a gurin mutumin. Ga da yadda zaman kotun ya gudana.
Hausawa na cewa wai an yanka ta tashi. A ci gaba da zaman sauraron shari'ar Hadiza Gabon da Bala Musa, an sake buɗe wani sabon shafin gabatar da shaidu, inda bincike nuna har da jaruma Fati Abdullahi Washa da wani Ibrahim Yusuf cikin waɗanda ake zargi da karɓe Bala Musa kuɗi ba ga Hadiza Gabon.
Mai shari'a Isiyaku Abdulrahman shine sabon alkalin kotun Kotuwan da ke Magajin Gari. Ya ci gaba da sauraron shari'ar, an gabatar da maganganu kuma an yi tsokaci da sabbin nazarce-nazarce. Mun zanta da lauyan Hadiza Gabon, Barista Mubarak Sani Jibrin, ga kuma yadda ya bayyana mana bayan zaman kotun yau.
Yau ko da muka zo sai muka tada cewa an canza alkali, an kawo wani sabo, kuma a yayin yadda shari'a take alkalai biyu ba su zama akan shari'a ɗaya. So saboda haka dole sai an dawo daga fari. So kuma abin da ya faru kenan yau, duk da dai mun gani ko in ce kun jima a gaban kotu sun ce suna zargin wasu mutane wanda yake ikirarin cewa shi wai PA ɗinta ne, wanda shi ya dinga ansan wannan kuɗaɗe ta hannun shi ba ma da san ita matuhumiya a gaban kotu ba. A wancan zaman da muka yi da kotu, muka zo kotu bata zauna ba. A cewar su sun ce akwai waɗansu da suka zo suna neman da Allah su roƙe mu alfarma mu yafe musu kuskuren da suka yi. Akwai sunaye da yawan na ambata wasu sunayen ma, ko 'yan jarida kun san su. Sun zo sun roƙe mu, sun roƙe ta da Allah ta yafe musu kuskuren da 'ya'yan suka yi na karɓan kuɗaɗe a madadinta, wanda ba ta san su ba, ba ta da alaƙa da su. Kuma a cewar su kamar da suka faɗa, duk mutane ne na Zamfara. Shi mai ƙara ɗan Zamfara ne, su kuma waɗanda ake magana sun ansa kuɗinta ma duk da 'yan Zamfara ne. To mu san wani shiri ake yi ba. However, sun roƙe kotu da Allah sa a ba su dama su shigar da wayancan mutanen cikin kotu don kotu ta yi amfani da mutanen nan gabaki ɗaya a gani shin mu ne ko suna da alaƙa da mu. Kuma kotu ta ba su wannan dama. Sun ce a wajen a bayanin su cewa ai suna hannun 'yan sanda ma a Zamfara. So muna jira a kawo wayannan mutanen, wanda daga cikin su akwai wata Fati Abdullahi wanda suke gani ana ce mata wai Fati Washa. So ila idan a wancan zaman mun zo za mu gani shin Fati Washan ce ko wata mai sunan Fati Washa.
Lauyan mai kara 'yan Murtala ya ce sun zargi wata Fati Abdullahi da Ibrahim Yusuf, wanda aka bayyana a matsayin PA ɗin jihar Hadiza Gabon, cikin badakarar karɓewa Bala Musa kuɗaɗe. Ga yadda zantawar mu ta kasance da shi.
To saboda haka akwai wani kuɗi da ya shiga gurin shi Yusuf Abdullahi, Yusuf Ibrahim, akwai kuɗi da ya shiga gurin shi.
Barista, kai magana karara, ka san mutane masu kallo za su ji karara, ita Fati Washan ita ake bidiyon da ita aka baiwa kuɗi, ko Hadiza Gabon ne take bidiyo ta wakilta shi ta wakilta a bata kuɗi?
Ana video da Hadiza Gabon, ana WhatsApp da Hadiza Gabon. Duk magana da mun kawo kotu tsakanin Bala Musa da Hadiza Gabon. Amma akwai lokaci da Hadiza Gabon ita ce ta kawo su, ta introduce nasu, kuma ta introduce wannan Ibrahim as PA, kuma the other one as a friends.
Akan me?
Akan account ɗinta, tana da account ɗinta yana da problem.
To zaman da ya gabata, barista, kun tafi akan za ku bi diddigin BVN da asusun ajiya.
Dukkan su.
Wannan suna kuka gani?
Duka abu yana kotu. Sunan su mana.
Suna Hadiza Gabon.
Suna Hadiza Gabon mun gani, ba ita ce state account da state of account namu.
Kafin yanzu an zarge ku da yin wasa da shari'a, kun shigo da wasu shaidu daga Zamfara wancan zaman da aka yi. Yanzu kuma kun ƙara zuwa da wasu.
Ba wasa da shari'a ba. Ana bin shari'a da ya kamata a bi.
To yanzu ina aka kwana a zaman da aka yi yau?
An daga shari'a ne zuwa 21 by 1:30 akan a kawo su wannan Ibrahim da sauran mutane.
Mai shari'a ya karɓi dukkan ƙorafe-ƙorafe da bayanan fara kama waɗanda ake zargi da hannu a badakalar. Daga ƙarshe ya sa da a ci gaba da bin diddigin bayanai tare da ɗage zaman zuwa wani lokaci. Ho ho ho, yau a kotu daga um sai in ji Hausawa, wai uwar gulma ta yi cikin shege. Sha'abu Abdullahi, Demokradiyya TV, daga jihar Kaduna.